Bisa umarnin shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ke adawa da tsadar abinci da kuma galabaitar al'ummar ƙasarsa, aka ƙaddamar da gagarumin shiri na sai da abinci a farashi mai rahusa ga al'umma, sannan da bayar da shi ga masu ƙaramin ƙarfi domin su ci gaba da rayuwa kamun cimma sabon abincin da suka noma a cikin gonakinsu. Gwamnan jihar Maraɗi Kwantar Sanda Isu Mamman ne ya ƙaddamar da wannan aiki a shiya ta uku ta birnin Maraɗi, wanda za a gudanar da shi a faɗin jihar Maraɗi baki ɗaya. A tsakanin hatsi, dawa da masara, ton 710 ne da kuma ton 3,660 na shinkafa za a sayarwa a nan ƙasar Maraɗi, yayin da wasu al'umma za su amfana da shi kyauta ruwan Allah a bisa garaɓasar da shugaban ƙasa Janar Rami Arfan Tchiani ya bayar ga al'ummar ƙasar shi ta Nijar. Wannan kuwa yana cikin manufar shugaban ƙasa wanda ya nuna tun da kaka, inda ya hana wake da hatsi hita, ya kuma ba da kuɗaɗe domin a saye shi adana a ɗakin adana abinci na ƙasa OPVN. Yayin da ke ƙaddamar da wannan aiki na musamman na kawo sauƙin rayuwa ga al'umma bisa umarnin shugaban ƙasa, gwamnan jihar Maraɗi Kwantar Sanda Isu Mamman ya bayyana manufofin hukumomin refondation na jagorancin CNSP na ganin an kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar ƙasar nan tamu ta Nijar baki ɗaya.
Tun shekarun ga tsari ne banmu da na kare abincinmu da kanmu. Sai mu noma, wasu zo su saye, idan a kwana 2, wata ɗaya, biyu, a zo a madon hatsin namu mu saye shi a tsada. Alhamdulillah, wannan alƙawarin da ka ɗauka Allah ya cika shi, saboda bana hatsi ina zaton a yau buhun hatsi a jihar Maradi ba inda wuce jaka 23. Alhali ko ga kaka ƙasa mun saye shi a jaka 25 kaka bara. Gwamnati ta saye shi a jaka 25. Ina ga ma jama'a wannan hikima ta gwamnati, a sayi buhu a gare ka jaka 25, a ajiye shi, a kula da shi, a tsaya a yi wata uku huɗu baya, a sayar ma shi a jaka 13. Wannan sai ƙasa, sai gwamnati. To yau ga shi kat mun gama 'yan uwanmu talakawan jihar Maradi, ku sayar ma gwamnatin ƙasar mu abincin nan da muka yi. Bara an yi shi, alhamdulillah. Hatsin aka saye aka aje, dawal aka saye, shinkafa aka yi odar ta aka kawo aka aje a ofishin OPVN. Yau gashi za a cika alƙawarin na sayar da shi a sayar masu ƙarfin ƙarfi buhun hatsi a jaka 13, na shinkafa a jaka 11. Aka ce aka yi wata hikima ta kilo 5 na shinkafa a jaka 2 da dala 40. Kenan idan ka zo jaka 2 da dala 40, kana da kilo 5, malam ko mallama, sai a ɗan kwana biyu ko ana biyan buƙata ta iyali.
Wannan nuna yadda hukumomin refondation suke tsaye daka domin kare al'ummarsu, sannan da samun abinci da kyakkyawar rayuwa a cikin al'ummar tamu ta Nijar baki ɗaya.
Idan mun dawo nan babban.